أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ‘yan uwa ɗaliban wannan makaranta, kullum muna kawo muku abubuwa daban-daban. To yau dai mun fito mu tsokaci ne dangane da abin da ya shafi siyasa, duk da dai mu ba 'yan siyasa ba ne. To amma kuma muna da 'yancin da mu ma za mu ce komai tunda gwamnati ce ta 'yanci. Yanzu wai na ji wani abun kunya, wai wannan bawan Allah, wannan tsohon gwamnan namu Nasiru. Wai shi ne yake tunanin talakawa su zo su haɗa ƙafa su kafa gwamnati ta kirki. Yanzu kai Nasiru, duk zaluncin da kai mana, duk da Allah ya ce la yuhibbullahu al-jahra bisu'i min al-qawli illa man zulim, to mu an zalunce mu. Dole mu fito mu yi bayani. Almajiranmu da ka tarwatsa mana, ka dinga sa ana ɗiban mu ana fitar da su na waje a kai su na can, kuke ƙoƙarin saddu an sabilillahi, kange hanyar Allah, duk ka manta. Yau ka fito wai kai ne zaka fito da gwamnati ta adalci wacce wai jama'a ba su san ta, wai jama'a su zo su sa kowa addu'a da addu'an talakawa. Kai ka manta lokacin da malamai ma kake cewa ba su ishe ka kallo ba, inda wanda ma zai je sa addu'a ya zo ka bashi kuɗin rago. Kai ka nuna malamai ma ba su ishe ka ba, don mun san siyasa aikin banza ce, zaka dawo yanda muke haka kake. Jama'an nan, talakawan nan da kuke rena, wallahi su ne ku. In ba darajar talaka ba, ba abin baka da wata daraja a hannun mutane. Wannan mulkin kuma Allah yana sa shugabanci ne don ya zama akwai tsari a komai. Amma kun mai da gwamnatin kama karya, gwamnatin 'yan kwaikwayo, gwamnatin 'yan ƙoroso. Sai dai kowa in ya tafi ya kawo ɗansa. Kai da ka taho ba ɗanka ka kawo ba. Sannan yanzu ta wuce wai za ku kafa Atika a jam'iyya haddasa Atiku. To shi Atiku shi dama can a baya ya ce talaka addu'a Allah baya amsa addu'ar talaka. Kai kuma ka ce Allah baya amsan addu'a, inda wanda zai je ya amsa, in ma baka ce Allah baya amsa addu'a ba, ka ce inda wanda zai je ya ma addu'a ya je. Ni ban ji da kunne na ba, amma jama'a da yawa sun tabbatar da ka faɗa har da cewa zaka ba da kuɗin rago. In kai muka sa a gaba, guda nawa kake? Ba siyasa ce a gabanmu ba, mun san za ku batta, za ku dawo ku same mu a inda kuka bar mu. Kawai ya dami ta cicciɗa ku kuna arziki, mu kun mai da mu 'yan iska, sai kun hau kan mulki kawai ku ce za ku sauke wannan, ku sauke wannan. Lokacin Annabi Suleimana alaihi salam, Annabi Suleimana fa, hatta iza atau ala wadin namli qalat namlatun ya ayyuhan namlu dukulu masakinakum la yahdimannakum Suleimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Fatabassama dhahikan min qawliha wa qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya, ya ce wa ana amala salihan tardahu wa adkhilni fi rahmatika fi ibadika salihin. Tururuwa fa malam zai wuce, take cewa namlatun shugabansu babbansu, take cewa zai wuce ta wani kwarin gidan tururuwa, take cewa ya ayyuhan namlu dukulu masakinakum, ya ku ƴan uwana tururuwaye, ku zo ku shiga gidaje. La yahdimannakum Suleimanu wa junuduhu wa hum la yash'uruna. Kada Suleimanu ya zo da rundunar shi ya tattake mu alhalin su ba su jin hakan ko a jikinsu. Ma'ana su tururuwa suna gani su ƙananan dabba ne, sanda wannan rundunar ta aljanu da mutane za ta zo ta wuce, za a tattake su ba a sani ba. Kaga iska ta ɗauko ƙara, kaga anan ma za mu iya ce maka hikiman waya ta fito, ta kawo mai ƙarar magana da ta kawo mai maganan da take faɗa. Yau mutumin da yake mulka aljanu ba ma mutane ba. Zahikan min qauliha, sai fatabassama zahikan, sai ya murmushi, sai ya murmushi min qauliha, daga maganarta, saboda ya ji ta faɗi abin da shi kuma ya ga ba zai aikata ba. Ya dakatar da jama'a ta shige gidanta tas, ba su taka kowa ba. Annabi Suleimana dabba fa, amma haka ka zo ka dinga share mutane da dukiyoyinsu da shagunansu saboda kana son za ka gyara gari. Lalle mun san kai mai tsafta ne kuma ka iya siyasa, amma ka tsaya a fanninka. Mu da ka ɗauke mu jahilai, mu ma muna da ‘yanci a garin tun kan a san za a haife ka. Billahi allazi la ilaha illa huwa ake karanta Alƙur'ani. Da kai da Abacha ba wanda ya matsa wa hanyar Alƙur'ani irin ku, kuma wallahi ba ku isa ba. Wa yaballahu illa an yatimma nurahu walau karihal mushrikun aw walau karihal kafirun. Dan haka wannan jam'iyyar banza ce, ba abin da za ku ci, wahalar banza za ku yi. Don wallahi da ku mulke mu, ƙwara wannan azzalumin ya wuce. Tunda duk hanyar ɗaya ce, waye kafa jam'iyyar? Kai ka kafa ta.
Ka je ka bi wannan gida ka bi, yanzu ka mai da mu dabbobi mun manta. Yanzu kai ne za ka dawo kana so ka kuma haɗa wata jam'iyya na me? Ba abin da ka fi mu da shi, ƙila ma a gun Allah mun fi ka. Haka za ka zo ka dinga azabtar da mu, abin da kake so za mu yi kuma ba za ka taimake mu ba. Almajirai fa ka dinga sawa ana kwashewa mota mota, sanadin da ka kwashe mana almajirai har yanzu ma almajirai na ban dawo da su ba. Saboda ka hana bara, ka ba mu abin da za mu ci, ka mana albashi, ka mana gurin kwana, ka ba mu kuɗin sabulu, ka ba mu kuɗin omo. Wallahi wannan jam'iyyar taku ba za ta yi albarka ba. Dan ɗaya ne ya ce Allah baya amsa addu'an talakawa, ɗaya kai kuma ka ce inda wanda ma zai yi ya je za ka ba shi kuɗin rago. To ni ban ji ba, kar Allah ya tsaye da ni ranar shaida, amma na ji maganan ya fi gurin mutum 100. Da baka ce ba, ba za a ce ka ce ba. Saboda haka muna nan a matsayinmu, muna nan a alƙur'anin da muke karantawa, amma ka sani mu ma 'yan ƙasa ne. Babu kuma wata doka da ta yadda in ka hau mulki ko ahalil kitabi ma ka ce za ka zalunce shi sai Allah ya saka mai. Dan ga misalin annabin Allah, tururuwa ce ta magana zai tattake ta kuma ya ji ya tsaya. In har annabi zai wuce da runduna ya tsaya dabba ta wuce, ina ga mutum ga Allah ya ce wa laqad karamna bani adama. Mutum nawa kasa suka mutu da hawan jini a dalilinka? Mutum nawa kasa yunwa suka kashe? Mutum nawa ka targada a wannan jihar tamu? Shine yanzu saboda kai ne shugaban mu, haihuwan mu kai, a bakinka na fara jin arewa babu dattijo. Ni ma dan haka nake faɗa da ƙarfi na. Ai an ce mu koyi da shugabanni, kuma a maganganun ku za mu dinga ɗauka muna koyi da ku. In an ce za a kama mu kuma a dawo taku. Duk maganar da na gara ma, in na gara ma zan kawo maka aya. Billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan gwamnatin da za ku kafa ba ta Allah bace, kuma Allah sai ya mana maganin ku. Saboda haka muna nan ba gudu ba ja da baya, ba za mu daina karanta Alkur'ani ba. Kuma taimakon Allah da na manzan Allah muke nema, ba ma neman taimakon ku, tunda mun gane ku ba masoyan mu ba ne. Za mu dakata a nan sai karatunmu na gaba insha Allah.